Ita ce aqidar hululi, Allah ya shiga jikin bayi, wanda ko shakka babu sufaye akwai masu wannan aqidar a cikin su. Ibn al-Arabi al-Hatimi ad-Da'i ya ce lokacin da Annabi Musa suke tattauna, lokacin kai da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangiji, ya ce Allah ne ya shiga jikinsa. Yace domin ba yadda za a yi mutum kowaye shi yayi da'awar allantaka face sai Allah ya shiga jikinsa, domin ai ba kowa sai Allah, la ilaha illa ana, ba kowa sai ni. Da haka Annabi Musa ne bai gane ba, saboda shi Musa ilimin zahiri ne da shi, shi kuma Fir'auna yana da ilimin baɗini. To Allah ya raba mu da shi ilimin da Fir'auna ke da irinsa kuma ake kwaikwayon sa, to Allah tir da wannan ilimi. Ina fatan fahimci wannan. Duk ɗan ɗariƙar da ya musun wannan, ko jahili ko yana ha'intar mutane, idan kuma ya ce ƙarya ne, to a kawo littattafan da muka faɗa a buɗe a karanta a gani. Mun yadda in babu abin ƙarya muka yi a rataye mu. In dai ƙarya muka yi wa Shehu Ibrahim, wannan magana bai faɗe ta ba, to daga nan zuwa kotun lantsandan a kai mu, kuma mun yadda a rataye mu. Ina fata an gane. Wannan ba aqidar musulunci bace. Daga nan ne aka samo haƙiƙa na kowa Allah ne. Shi yasa duk wani ɗan ɗariƙa da zai zo ya ce maka wai aqidar kowa Allah ne ba a ɗariƙa take ba, ɗayan biyu ne, ko bai sani ba ko yana ɓoyewa. Wallahi ko bai sani ba ko yana ɓoyewa. Shi yasa muna faɗa muna nanatawa, mu muka je muka ce za mu yi muƙabala da ɗan anti, su Malam Anas har garin su ɗan anti suka je, aka hana shi ya zauna muƙabala saboda za a ji kunya. Shi kuma ya fito a Ƙibla FM ya ce duk wani ɗan ɗariƙar da yake cewa abin da suke faɗa ƙarya ne babu a ɗariƙa, ya fito in yayi kasada ya zo su gwabza. Amma har yanzu sun kasa, sai dai a riƙa cewa babu, wallahi shehu bai faɗa ba. Kai ka ce bai faɗa ba, mu a littafinsa muka gani. Ɗayan biyu ne, ko ka ce littafin ba nasa ba ne, ƙarya ne, sai mu ce to wanda ya rubuta littafin Allah ya tsine ma albarka. Kaga dai mu ba mu tsine wa shehu ba. Ko kuma ka ce ka yarda littafin na shehu ne babu, sai mu zo mu nuna maka wajen. Ko kuma ka ce ƙarya ne shiga masa akai, sai mu ce to kawo mana ɗan asalin da babu. Me abin faɗa a ciki? Inda babu ƙasa ake gaddama kokawa. Mai ɗaukar littafi ne an rubuta an kai kasuwa mun siya, da aka kama kara. Kun yi sake ɗan zaki ya girma. Da kun sani da ba ku kai littattafan kasuwa ba, amma ku kai littattafan ku kasuwa mu siya, ku je ku ci dabge da kuɗin mu, kuma mu ku hana mu karanta littafi. Wallahi ba ku isa ba, wallahi ba ku isa ba. To da ka dai wannan shine aqidar hululi, Allah ya shiga jikin bawa. To wannan aqidar babu ita a musulunci. Allah baya shiga cikin halittarsa. Kuma abin da zai baka mamaki, za su ce Allah baya sama, an ce sama halitta ce, baya ƙasa, ƙasa halitta ce, baya gabas, gabas halitta ce, baya yamma, yamma halitta ce. To kuma sun ce yana cikin wata. Shi watan menene? Yana cikin rana. Ita ranar mecece? Yana cikin tauraro. Shi tauraron menene? Kowa ma Allah. A'a. To ina bayi? Haka wajen su babu bawa, kowa ma Allah ne. Wani malami fa a garin nan, wai dan ya tabbatar da wannan magana ta cewa kowa Allah, yace to ba kwa gani idan an je Saudi Arabia duk ba zagaye junan mu muke mune wa juna sujjada ba, ai mun koma asali, kowa ya zama shi Allah. Wannan shine hujjarsa. Wai kewaye Ka'aba da ake yi, zaka ga kai ka kallo ta ta can, ni na kallo ta ta nan, wanta ya kallo ta ta nan, wai dan ai junan mu muke kallo muke wa sujjada, yanzu mun koma asali, kowa ya zama Allah, dukkan mu muke bautawa. Allah ya kiyaye. To da ka yace wa in kana yuridu bil hudud, idan abin da Imam Tahawi ya faɗa inji Sheikh Fauzan da yace ta'ala anil hududi, Allah ya fi ƙarfin iyakoki, yace to idan abin da yake nufi da iyakoki, al hududu ghairul makhluqa, yana nufin iyakokin da ba halittattu ba, wa hiya jihatul ulwi, shine a ce sama, sama ba halitta bace. To amma me ake nufi da sama ba halitta bace? Duk abin da ya daga sunansa sama. Ba wai ita ginin saman ba. Ina fata an gane.
Duk abin da ya wuce kanka sunansa me? Sama, ko da kan iska ce. To Allah subhanahu wata'ala yana jihatul ulwi, maɗaukaki ne, ya ɗaukaka, ba ana nufin yana cikin sama ba, ya ɗaukaka. Domin Allah ya fi ƙarfin ka ce yana ina? Ƙasa. Ƙasa ƙasƙanci ce, sama kuma fa ɗaukaka ce. To Allah Maɗaukaki ne, ba ana nufin yana cikin sama ba, yana ɗaukaka, maɗaukaki ne. To idan abin da Imamu Tahawi yake nufi sama ta halitta, ma'ana sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, to wannan kam Allah baya cikin su. Shi Allah saman sammai yake, ya ɗaukaka, inda yake ba halitta bace, sifa ce, ɗaukaka sifa ce, ba halitta bace. Ina fata an gane. To da haka ya ce wahiya jihatul ulwi, ana nufin ɓangaren ɗaukakuwa. Fa hadha thabitun lillahi jalla wa ala, wannan kam tabbataccen abu ne ga Allah mai girma da buwaya. Fallahu la yunazzahu anil uluwi, Allah ba a kore masa ɗaukakuwa. Amma ba za ka ce Allah yana cikin sama ba, domin yana daga cikin shubha da na taɓa jin wani malamin bid'a yana faɗa. An zo karanta hadisin Isra'i da Miraji, aka ji annabi ya zo sama ta ɗaya, ya ce sai na tarar sama ce mai kaza mai kaza, na tadda annabi wani a cikinta zai batta. Sai ce to kun ji bai ce ya ga Allah a nan ba ko? To ina masu cewa Allah yana sama? Mu da ba ce yana sama sama ta gini ba, ita wannan halitta ce, Allah ya fi ƙarfin ya zama a cikinta. Da wannan sama da tauraron da kuka ce Allah yana ciki, ko rana ko wata, duk ɗaya ne. Allah abin tsarkakewa ne gaburan wannan. Da abin da kuke cewa kanku kun zama alloli, duk wannan ƙarya ne. Allah ya fi ƙarfin ya shiga cikin halittarsa. Ina fata an gane. To da haka ya ta faɗa, ya ta faɗa, har aka je sama ta bakwai, sai ce to kun ji duk baya sama ta bakwai. To daman waye ce maka yana sama ta bakwai? Allah yana saman sammai, yana kan al'arshi, can kuma ba a ce masa halitta, haisu la makana ne, ba a ce masa ma waje. Ina fata an gane. To da haka ba a korewa Allah ɗaukakuwa. Fa hadha thabitun lillahi jalla wa ala wa ta'ala, lalle wannan tabbatacce ne ga Allah mai girma da buwaya maɗaukaki. Fallahu, da haka Allah la yunazzahu, ba a kore shi anil uluwi gabaran ɗaukakuwa, li'annahu haqqun, domin ɗaukakuwa tabbataccen abu ne ga Allah. Falaysa hadha min babil hududi, wannan ba a cewa an wa Allah iyaka, wala min babil jihatil makhluqa, ba a cewa Allah yana wani ɓangare na halittarsa, a'a, nan haisu la makana ne, haka malamai suke cewa. Domin tabbas a aqidar musulunci Allah ba zai shiga cikin halittarsa ba. To amma sai ya ce yana saman al'arshi, kaga ya nuna nan kuwa fa ba waje, ba halitta bace, haisu la makana ne, waje ne wanda Allah shi ya san me yi a wajen. Ina fata an gane. To sannan da Imam Tahawi ya ce wal ghayat, ay wa ta'ala anil hududi wal ghayat, Allah ya fi ƙarfin a jingina masa makwara. Sai ce fa hadha fiha ijmalun aidan, wannan maganar ma a cikin ta akwai dunkule zance har ila yau. Yace fa hiya tatamilu haqqan wa tatamilu batilan, ta wani ɓangare gaskiya ce, ta wani ɓangare ba gaskiya bace. To wani ɓangaren ne gaskiya shi Imam Tahawi yake nufi? Sheikh Fauzan ya ce fa in kana al-muradu bil ghayati al-hikma, idan abin da ake nufi da gaya shine hikima, wanda ita wannan kalmar tana ɗaukar wannan ma'ana a Larabci, na yi kaza dan wata gaya, abin nufi dan wata hikima. To gaya tana zuwa da ma'anar me? Hikima. To idan ana nufin Allah madaukakin sarki za a kore masa hikima, to wannan kuskure ne, domin ba a korewa Allah hikima cikin duk ayyukansa, dan ya tabbatarwa da kansa, inna rabbaka hakimun alimun, shi mai hikima ne cikin dukkan ayyukansa kuma alimun masani ne. Da haka ya ce fa in kana al-muradu bil ghayati al hikmatu, idan abin da ake nufi da gaya a nan shine hikima, min khalqil makhluqati, na halitta ababan halitta, wa annahu khalaqaha li hikma, kuma Allah ya halicci dukkan wata halitta da ya halitta dan wata hikima, fa haza haqqun, wannan gaskiya ne. Duk wata halitta da kaga Allah ya yi, akwai dalilin da yasa ya yi ta. Mu mutane da aljanu, Allah ya faɗi hikimar yin mu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi mun bauta. Taurari a sama, Allah ya faɗi hikimar halittarsu. An gane ko?
Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur thumma irji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Sai ce wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Wala qad haqiqa zayyana as-samaa, mun yi wa sama kwalliya. Sama'a din a duniya ta duniya, sama ta ɗaya kenan. Duk inda ka ji sama a duniya, to sama ta duniya, ma'ana sama ta ɗaya. To ita wannan sama ta ɗayan ita ce kaɗai taurari suke. In ka wuce ta sama ba ta da taurari. To ita sama ta ɗayan da aka yi mata taurarin, me yasa aka yi mata? Sai Allah ya ce mun mata haka ne dan kwalliya. Inna zayyana sama'a duniya bi zinatinil kawakib. Mu muka yi wa saman duniya kwalliya da taurari. Da haka hikimar taurari farko shine dan su yi wa sama ado. An gane ko? To sannan kuma ya ce waja'alnaha rujuman lishayatin, kuma dan ta ba su ba da tsaro. Duk inda haske yake ana samun me? Tsaro. Saboda mara gaskiya baya son me? Haske, yafi son duhu. To Allah da ya zuba taurari a sama, na farko dan su yi mata kwalliya, na biyu dan su ba da tsaro. Tsaron gawa ga shedanu, domin shedanu suna zuwa wajen. Waja'alnaha rujuman lishayatin, muka sanya su su zama jifa ga shedanu. A wata ayar ya ce wa hafiznaha min kulli shaytanin marid, mun ba ta tsaro ne daga dukkan wani kangararren shedan da zai ƙoƙarin zuwa, domin taurarin aman wuta suke yi, kamar waya ce da ake sawa a jikin gida mai shocking. Bayan za ta yi wa gidan kwalliya, kuma in ka je ka taba za ta yi maka shocking. To haka taurari suke a sama. To sannan wata hikimar Allah madaukakin sarki ya sake faɗa a ayar suratul an'ami, ya ce wa huwa allazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Su wannan taurarin da su ake gane tafiya, rada, an gane ko? Da ita da taurari take aiki. Tafiyar jirgin sama, tafiyar jirgin ruwa, mutanen da duk taurari suke kallo suke gane hanyoyin tafiya a duniya. Shine Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Shine Imamu Mujahid ya ce waɗannan dalilan guda uku su ne kaɗai dalilan da Allah ya taurari dan su, babu na huɗu. To duk wata halitta da Allah ya yi akwai dalilin da yasa ya yi ta. Sai dai wani lokaci ya faɗi dalilin, wani lokaci ya ƙi faɗa saboda isa. Amma ko ka sani ko kar ka sani, ko ya faɗa ko kai ya faɗa, duk abin da ya yi akwai me? Akwai hikima. To da haka ita hikima idan ita ake nufi da gaya, to ko shakka babu ba a korewa Allah ita, domin ya tabbatarwa da kansa duk abin da ya kuma akwai hikima. Da haka shine Imam Tahawi ya ce fa in kana Imam Sheikh Fauzan ya ce fa in kana al-muradu bil gayati al-hikma min khalqi al-makhluqati wa annahu khalaqaha li hikma fa hadha haqqun. Idan abin da ake nufi da gaya shine hikimar halittar ababen halitta, cewa duk wani abin halitta da Allah ya yi shi, ya yi shi da wata hikima, to wannan gaskiya ne, ba za a korewa Allah ba, domin ya tabbatar da kansa. Walakin sai dai a ce, walakin sai dai yuqalu, akan ce hikimatun hikima, la yuqalu gayatun, ba a cewa gaya. Wannan ko gane, hatta lafuzza shari'ar musulunci tana gyarawa mutane. Hatta lafuzza shari'ar musulunci tana gyarawa mutane. Akwai lafazin da zaka iya faɗansa a wajen musulunci, amma a cikin musulunci ba za ka faɗe shi ba, sai dai ka faɗi wani a madadinsa. Duk da ma'anarsu ɗaya, irinsu ɗaya, amma wannan za a faɗa, wancan fa ba za a faɗa ba. Ƙaramin misali, kalmar Allahu Akbar da muke sallah da ita, da Allahu Akbar da Allahu A'azam da Allahu Ajallu duk ma'anarsu ɗaya. Amma duk mutumin da ya shigo sallah ya ce Allahu Ajallu, sallarsa ta yi? Shin yaban Allah ya ko kushewa? Yabo yayi, amma ba da wannan lafazin Allah ya ce ba. Irin abin da sahabbai suke faɗa a gaban Annabi, ra'ina, kalmar ra'ina tana nufin ɗan jira mu, ɗan saurare mu. To amma kalmar tana da harshen damo. A yaren Yahudawa tana nufin wawa. To su Yahudawa sai su zo su zauna cikin sahabbai, idan Annabi ya magana ya magana, su sahabbai suna jotin, sai su ce ra'ina, ɗan jira mu mu gama kafin ka ɗora mana wani. To su Yahudawa sai su faɗa da niyyar zagin, sai su kyalkyale da dariya. To sai Allah ya hana, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. To akwai ire-iren wannan a musulunci. Shine irin abin da na faɗa a karatunmu na sati biyu, ina jin karatun Lu'lu'u wal marjan. Kalmar radiyallahu anhum ita Allah ya gaya wa sahabbai, kalmar alaihi salamu ita Allah ya gaya wa annabawa. Duk mutum in ba annabi ba ne, da nassin Qur'ani yana cikin radiyallahu anhum. In annabi ne, ko na mutane ko na mala'iku, shi ake cewa alaihi salamu. Na karanto ayoyi, na karanto hadisai, kuma na ce ba a faɗar wannan, daga bakin 'yan Shi'a aka fara ji. Ko da malaman sunna ne kaji sun faɗi haka, santsin maganganun 'yan Shi'a ne ya ɗebe su. Kamar kalmar karramallahu wajhahu ne. 'Yan Shi'a suna gaya wa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Me suke nufi da karramallahu wajhahu? Wai bai taɓa sujjada ga gunki ba. Abin tambaya, Abdullahi dan Umar, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi dan Abbas, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi dan Zubairu, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Me yasa su ba kwa ce musu radiyallahu karramallahu wajhahu? Ƙarya ne, wani abu ne suka ƙirƙira daga aljihunsu, babu shi a musulunci. Muna ƙalubalantar su da nassin Qur'ani da nassin hadisi wanda ya bambanta Sayyidina Ali da Nana Fatima da sauran sahabbai, su a ce musu alaihi salamu, su kuma wancan a ce da su radiyallahu anhu. Kawo min Qur'anin da ya faɗi haka ko sunnar da ta faɗi haka. Amma in dan wani malami ne na sunna, ai gawa na ma a littafinsa ya ce masa alaihi salamu. Ai malaman sunna ma akwai wanda suke subuta baki su ce Aliyu karramallahu wajahu. Amma in an koma a maganar ilimi, babu wannan a Qur'ani, babu shi a sunna. Ku kuka kirkiro kayan ku. Aya ta tai wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum. Shin asabiquna alawwaluna nan babu Ali, babu Fatima? Cikin muhajiruna babu Ali, babu Fatima? Amma duk Allah ya musu kuɗin goro ya ce me? Radiyallahu anhum. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Wannan radiyallahu anhum din babu Sayyidina Ali ciki? Bai'atul Ridwan babu Ali a wajen? Amma Allah bai ware shi ya ce shi alaihi salamu, sauran kuma duk sai musu kuɗin goro ya ce radiyallahu anhum. Kai, ga wani abin da zai baka mamaki. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Duk dan Shi'a yakan zo nan ya dage, ai khairul bariya ɗin nan a nan Imamu Suyuti ma a cikin Durrul Mansur Ali ya ce. To mu ɗauka Sayyidina Ali ne shi kadai, tura ayar gaba. Sai Allah ya ce me? Radiyallahu anhum wa radu an. Bai ce ba innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Mun ji Sayyidina Ali ne alaihi salam. A haka aya ta zo, sai ya ce radiyallahu anhu. To yanzu abin da Allah ya faɗa ko wanda wani ya faɗa shi zaka karɓa? A antum a'lamu amillah? Sai wani mahaukaci ya zo ya ce maka, to ai a sallama ma kana cewa assalamu alaikum. Sallama daban, title na girmamawa daban. Yanzu in ka je gaban sarkin garinku ka ne masa sallama? Eh, za a yi wa sarki sallama, amma in za ka kira sunansa shi ma alaihi salamu kake cewa ko mai martaba? Haukacin banza, Allah na tuba. Allah ya sa mu gani. To da haka dai Imam Tahawi a nan yana gyaran lafuzza. Shi addinin musulunci hatta lafuzzan mutane wanda suke faɗa ba daidai ba yana musu. Kar ku ce kaza, ku ce kaza. In kun ce kaza yana da harshen damo, ku bar mai harshen damo, ku dawo mara harshen damo. Bisa ga ka'idar inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi Qur'ani komai first class yake nunawa, first class yake nunawa. Yanzu ka zo ka ce mana ai ga Imam Bukhari ma alaihi salam. Yanzu Bukhari hujja ne a wajenka saboda baka da kunya? Yanzu har kana da damar ka ɗauko Bukhari ka ce wai Buhari ya faɗi, ai Buhari ma ya ce Ali alaihi salam. Shin Buhari ta yi maka annabi ne ya faɗa ko ko shi ne ya faɗa? Shi ne ya faɗa. Saboda me? Ire-iren ku suna faɗa. Buhari ba ma'asumi ba ne, nan zai iya zamiyar ya faɗa, amma nassin Qur'ani muka jawo maka. In ka isa, nassin Qur'ani zaka jawo mana inda Allah yake magana akan sahabbai ya ce wani alaihi salam. Annabawa su Allah yake cewa alaihi salam. Kuma mun karanto ayoyi. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ku ce godiya ta tabbata ga Allah, amincin Allah ya tabbata ga bayin da ya zaba. To su waye zaba? Annabawa.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, manzanni ya zaɓa. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. Annabawa su ne mustafain, su ne Mustafa. Salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala ali Yasin. Yanzu dan Allah kai baka jin kunya ana maganar annabawa ka kawo wanda ba annabi ba ka ce shi ma salamun alaihi? To da me zaka bambance annabawa da shi kenan? Tare da kuma kai ka sani ba daidai yake da su ba. Ba yadda za a yi wanda Allah ya yi wa wahayi da wanda bai masa wahayi ba su zama me? Ba zai taɓa yiwa ba. Ahlus sunna ba sa ja, ba sa shakka da daraja da martaba Sayyidina Ali, amma da ɗai ba sa daidaita shi da annabawa. Da ɗai ba ma gwada shi da annabawa. Ba ma shakka, ba ma ja da matsayi da martaban na Fatima, amma da ɗai ba ma daidaita ta da annabawa. Ba annabiya bace ba. Wannan shine maganar, wannan shine karatun. Duk abin da za ka yi bayan wannan je ka kai tai, kai ka jiyo, kanka ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. To da haka Imam Tahawi ya ce wa annahu khalaqaha li hikmatin, duk wani halitta Allah ya halicce ta ne da hikima. Fa hadha haqqun, wannan ko shakka babu gaskiya ne. Walakin yuqalu, sai dai ana cewa ne hikima, la yuqalu gaya. Ba a cewa khalaqallahu al-khalqa li gaya, a'a, sai dai a ce khalaqallahu al-khalqa li hikima, domin wannan shine abin da Qur'ani ya tabbatar, hikima. Inna rabbaka hakimun alimun.